Thunder Blowers Online TV.
Shin bai gabatar da ƙudurori waɗanda suka shahi rayuwarku ba ne, ko kuma ya janyo muku ayyuka na ci gaba? Muna gani a maybe kame yanzu, idan kana bibiyar shahin yanar gizo, kana ganin yadda 'yan majalisu na wasu wurare suke yanzu. Kamar misali, mu ɗauki ma nan ɗan majalisar nan mai wakiltar mazaɓar Gumi da Bukkuyum, ina ji a sallan na ya bukin ƙaddamar da constituency project 300 waɗanda ya mutanen mazaɓar shi. Tsakanin Gumi da Bukkuyum ya samu mutum sama ga 300 aiki, suna can yanzu gurabun ayyuka wurare daban-daban a matakin gwamnatin tarayya. Shin ku ba ku samu irin wanga gatan ba ne?
Yanzu daga ciki akwai alƙawulilla guda uku da ya yi. Na farko, ya ce idan Allah Ubangiji ya ƙaddare ya zama ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe, zai tallafa ma matasa da aikin yi, wajen samun masa aikin yi waɗanda suka je suka yi karatu. To kaga wannan ma misali, ni kaina shaida ne, saboda shekara guda da ta wuce ko shekara 2021 na applying na Nigerian Army Short Service Combatant. Sunana ya fito, na je na rubuta aptitude test, na ci duk abin da ake yi, na ci. Muka je aka tura mu dajin Allah, dajin Falgore. Kwana na 21, ko in ce kwana mu 21 'yan jihar Zamfara muna nan ana ba mu, ana screening, ana ba mu azaba yadda ka san ma training muka tafi na aikin soja. Amma daga ƙarshe sai aka tashi sai aka ce ok, zoning za a yi. Mu bayan gaban idonmu 'yan majalisu na jihar Kaduna da wata jihar Katsina suka zo suka kawo al'ummarsu, kuma suka bi suka yi abin da ake yi. Kowa ya san yanzu Najeriya yadda take. To amma muna ji muna gani, wallahi daga ciki kar kakab jihar Zamfara mutum uku aka ɗauka.
Kuna ji kuna gani ake zoning ɗin ku
Abun ban haushi, abun ban takaici.
To kun yi yunƙurin kiran shi?
Dukansu lokaci wannan abu ne wanda ya hito wanda ya shahi ƙasa, wanda ya kamata
Ne lokacin da kun ka fahimci akwai matsala kuma influence irin wannan ya shigo, kun yi ƙoƙarin reaching out to him a matsayin wakili?
Ai irin su ko ka kira ba za su ɗauka ba. Sannan kuma bayan ma shi, ai shi ya san dalilin da yasa aka zaɓe shi, na sa aka ce representative fa. To in bai san duties ba na representative, to ai ina ga bai kamata ya je National Assembly ba. Ya kamata ya ma kanshi adalci ma ya dawo gida ya zauna.
To mun ji na ɗaya. To yanzu ina zuwa, yanzu mu ɗauki misalin wannan na Gumi da Bukkuyum da na baka. Aƙalla ya samu mutum 300 aiki a gurabu daban-daban, hukumomi daban-daban na gwamnatin tarayya. Shi wannan Honorable Engineer Suleiman. Shin ku yanzu aƙalla za ka iya kiyasin mutum nawa Kabiru Amadu ya samu aiki a ƙaramar hukumar ku ta Tsafe?
Ni dai ban san shi ba.
Tsawon shekara 3.
In na ce ma ga ƙwara mutum ƙwara guda tal wanda ya samu mu aiki, ko federal ko state ko local government ko ma ofa ta mice ce, to na yi ƙarya.
A Tsafe?
Ba ma a Tsafe ba, har cikin garin Gusau, don muna bibiya al'amuran da ke tafiya.
Subhanallah.
Babu wani abu da ya taɓuka. Shi na sa mu ina ji cewa lallai tabbas Gusau da Tsafe ba mu da wakili. Shi na sa mun tura wani ne kawai je ya ɗumama kujera ya anshi kuɗi.
To yanzu mun ji wannan ɓangaren rashin samun ma matasa ayyukan yi. To mu ɗauki ɗayan, ka ce abubuwa uku ya yi alƙawali. Ka faɗi wannan, wanne ne na biyu?
Sannan ya yi alkawali zai tallafa wajen ɓangaren ilimi, wanda duk mai hankali babu al'ummar da za ta ci gaba ba tare da ilimi ba. Ilimi shine gishirin zaman rayuwa, shine kuma abin da ake amfani da shi wajen al'umma ta ci gaba. To ya ce zai taimaka, zai tallafa wajen ilimi, to babu abin da ya yi. Hasali ma
Ba da na ga ana fentin makarantu, ana cewa ya gyara makarantu ba, kuma yana ga akwai Tsafe.
daga ciki akwai wata makaranta wadda ni kana ma yanzu haka na hito daga makarantar, na shiga ma ɗaya daga cikin ajujuwan ma har rubutu na yi, don ina zuwa ina karantarwa voluntarily saboda ci gaban al'ummata. Ina ciki akwai inda ma da ka wurin gina ma har ta fara kankarowa tana zubowa. Saboda me? Kuma ko su wannan constituency project ne fa aka ba da, aka ba sanata, aka ba dan majalisa. Da aka tashi suka je sai suka yunkurin canya kuɗin, to majalisa ita ta taso su gaba da dai irin wannan petition petition ɗin. Shi na sa dole ba dan Allah ba ya zo ya je wannan aikin. Aka yi shi cikin gaggawa, wanda duk in ka duba aikin ma kana gani ka sa akwai matsala. Amma dai haka nan aka zo aka yi, aka lallaba, aka abun nan ciki. To baya ga wannan, Ni dai ɓangaren ilimi.
To ba da tallafin karatu irin scholarship ba da babu?
Wannan babu.
Thunder Blows Online TV.
Thunder